بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana daga cikin hanyoyin da mutum zai bi domin samun kusanci da Imam alaihi salam, domin samun soyayyen Imam alaihi salatu wassalam, shine hanyoyin samun kusanci a aikace, wadda muna da ayyuka waɗanda suke na baki ne, addu'o'i, ziyarori, yawan ambaton Imam a kowane lokaci. Sannan muna da aiki kuma, hanya wacce take ta aiki ce. Kamar yadda muka sani, ya zo a cikin Kafi akwai ruwaya da take cewa tahadu tahabbu, ma'ana ku yi tabadulin, ku riƙa tabadulin kyaututtuka a tsakaninku, sai ya zama cewa kun samu tabadulin soyayya a tsakaninku. To tunda ku haka ne, ruwaya ta bayyana mana cewa yana daga cikin hanyoyi na samun soyayya da ƙauna na kowane mutum shine ya zama cewa ka riƙa bawa mutumin nan hadiyya, ka riƙa yi wa mutumin nan kyauta. Me zai hana mu yi amfani da wannan ruwaya? Ta yaya za mu yi amfani da wannan ruwayan sai ya zama muna kyaututtuka, muna bawa Imam kyauta, hadiyya, sannan Imam yana ba mu hadiyya? Sai ya zama cewa mun yi amfani da wannan ruwaya din akan abin da muke so mu kai na samun soyayya da kusancin Imam alaihi salatu wassalam. To tunda ko haka ne, wani zai iya tambaya, tambayoyi biyu za su bijiro. Tambaya ta farko shine, me za mu ba wa Imam alaihi salatu wassalam? Sannan tambaya na biyu shine, me Imam alaihi salatu wassalam zai ba mu? Wanda za mu ga cewa wannan wani abu ne da yake a fili. Akwai abubuwa da yawa da mutum zai iya kaddamarwa zuwa ga Imam alaihi salatu wassalam a matsayin kyauta, a matsayin hadiyya, wanda waɗannan abubuwan suna da yawan gaske. Na farko shine mutum zai iya aikata wani aikin alkhairi. Misali, mutum in a wuraren ziyara yake, ya je ya yi ziyara, ya ziyarci ɗaya daga cikin masumai, ko ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi in yana kusa da su. In bai kusa da su, ya karanta ziyara na ɗaya daga cikin masumai. Ya zama da cewa ladan wannan aikin ya tura wa Imam alaihi salatu wassalam hadiyyan wannan lada din. Zamu ga wannan wani abu ne da yake hadiyya zai kai zuwa ga Imam alaihi salatu wassalam. Wannan kenan. To zamu ga cewa baya ga haka, misali, muna da abubuwa da yawa. Yanzu wannan zaka iya cire kuɗi, misali wani abu daga cikin dukiyanka ka ba da shi sadaka. Zaka iya ɗaukan dukiyan da Allah ya wadata ka, ka gina makaranta. Zaka iya ɗaukan dukiyan da Allah ya baka ka ɗau nauyin maraya. Kowane aiki da muka sani na alkhairi, mutum zai iya kaddamarwa da niyyan cewa wannan yayi ne saboda soyayyen Imam alaihi salatu wassalam, wannan ladan ya kyautar da shi zuwa ga Imam alaihi salatu wassalam, wannan yayi kyautar nan ne saboda Allah ya kai wannan ladan zuwa ga Imam alaihi salatu wassalam, da nufin samun kusanci na Imam alaihi salatu wassalam. To zamu ga kuma baya ga haka akwai riwaya wadda take ƙarfafa wannan magana din. Zamu ga ya zo a cikin littafin Kafi, wadda wannan hadisin ya zo. Hadisan da zamu karanta, na farko mutum ya duba juz'i na biyu, hadisi na biyu, shafi na 537, mujalladi na 1. Haka nan hadisi na biyu zamu ga ya zo a mujalladi na 1, shafi na 538, bayan shafi ɗaya kenan. Sannan kuma shi wannan zamu gan shi a hadisi na 5. To waɗannan ruwayoyin sun bayyana mana wannan hakika din a fili, wanda zamu ga cewa ruwaya ne da aka karɓo ta daga Imam Sadiq alaihi salatu wassalam, wanda zamu ga wannan ruwaya ta kasance tana cewa an Abi Abdullahi Sadiq alaihi salatu wassalam qala, Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa ma min shay'in, babu wani abu, ahabbu ila Allah min ikhraj ad-darahim ila al-imam, babu wani abu da yafi soyuwa a wurin Allah fiye da mutum ya fidda dukiya zuwa ga Imam alaihi salatu wassalam. Mu lura da kyau, mutum ya fidda dukiya zuwa ga Imam alaihi salatu wassalam. Wa inna Allah la yaj'al ad-dirham fil janna mithlu jabali Uhud. Allah madaukakin sarki kuma zai sanya wannan dirhamin da mutum ya fitar, wannan dukiyan da mutum ya fitar, kiman dirhami, kowane kiman dirhami Allah madaukakin sarki zai mai da shi kaman dutsen Uhud a cikin aljanna. Wannan kenan. Sannan ya zo a cikin wani ruwaya na biyu kenan, kamar yadda muka yi magana, wanda shi wannan an karɓo shi ne daga Abul Hasan alaihi salatu wassalam, inda aidan an Abul Hasan, an al-Hasan bin Miyah, wannan rawin kenan, an abihi, ya karɓo daga babansa, an Abi Abdullahi Sadiq, shi ma an karɓo shi daga Imam Sadiq alaihi salatu wassalam, inda Imam Sadiq yake cewa ya Miyah, wannan shi rawin kenan, dirhamun yusilu bihi al-imam a'zamu waznan min Uhud. Ka sani cewa dirhami ɗaya da za a sadar, za a yi amfani da wannan dirhamin domin sadarwa zuwa ga Imam alaihi salatu wassalam, to wannan dirhamin nauyinsa ya fi nauyin dutsen Uhud a wurin Allah madaukakin sarki. To zamu ga cewa wannan ba ƙaramin abu bane mai girma. To wannan zamu ga cewa duk dukiyar da mutum ya ɗauka a cikin dukiyarsa yayi amfani da ita wurin aikin alkhairi, wannan kuma yayi ne da niyyar Allah ya kai wa Imam ladan wannan aikin, ko kuma ya zama da cewa yayi wannan aikin nan da niyyar niyaba. Kamar yadda muka sani, ayyuka ana kai wa mutum iri biyu. In ma ya zama da cewa kayi aikin, sai ya zama da cewa ka ce ladan Allah ya kai wa wani, wannan hanya ta farko kenan. Ko kuma ya zama da cewa a'a, za ka yi aikin ne da niyyar niyaba, bi ma'ana zan yi aiki ne maimakon wani, da haka yanzu wannan aikin kamar wani ne ya yi shi. Da haka sai ya zama da cewa wannan aikin da alkhairi da mutum zai yi, ziyara ne, zai iya yin niyaba, ziyara na niyaba zuwa ga Imam alaihi salatu wasalam, kyauta ne, hadiya ne, zai iya yi bin niyaba, zai iya yi kuma sai ya zama da cewa ladan ya ba wa Imam alaihi salatu wasalam hadiyansa. Za mu ga wannan hanya ce mai matuƙar muhimmancin gaske, kamar yadda muka ga ruwayoyi sun tabbatar da wannan hanya. Sannan baya ga wannan, za mu ga cewa Yana daga cikin hanyoyin samun alaƙa da Imam a aikace, bayan wancan na baki da muka faɗa na ambato, shine ya zo a cikin ruwaya a cikin littafin Tahdhib na Sheikh Tusi, wadda an Abil Hasan al-Awwal, an karɓo daga Abil Hasan na farko, qala, yana cewa alayhi salatu wasalam: man lam yaqdir ala ziyaratina, wanda bai iya ziyartar mu ba, falyazur salihin min ikhwanihi, to ya ziyarci wani mutumin kirki na daga cikin 'yan uwansa. To in yayi wannan ziyara fa, mutum ne bai da hali, bai da ikon da zai biya kuɗi ya zo Karbala ko ya je Iran ko ɗaya daga cikin garuruwa da ake zuwa ziyara, amma ya je Mashhadul Riba ko kuma ya zo nan Iraki da suke da imamai shida misali, ko ya tafi Saudiya da suke da imamai a imatul baqiya. To ba zai iya yin wannan ba, me zai yi? Ko kuma yanzu ba ma zai iya zuwa ziyaran Sahibul Asr wa Zaman ba misali, ba zai iya ziyartansa ba, me zai yi? Tunda yanzu yana gaiba, shakhsin sa ghaib. To tunda ko haka ne, mutum ba zai iya kai masa ziyara inda yake ba, tunda bai san inda yake ba, to ga hanya nan Imam alaihi salatu wassalam ya bayar, shine falyazur salihan min ikhwanihi, ya ziyarci wani salihi na daga 'yan uwansa. Idan ya ziyarce shi, me zai faru? Imam yake cewa yuktab lahu thawabu ziyaratina, thawabu ziyaratina, za a rubuta masa ladan ziyartar mu. Ma'ana in ka ziyarci wannan salihin, za a rubuta maka ladan cewa ka ziyarci Imam alaihi salatu wassalam. Sai ke cewa wa man lam yaqdir an yasiluna falyasil salihan min ikhwanihi. Idan wani ya zama cewa bai da ikon da zai iya yin wani aiki, bai da ikon da zai iya yin wani abu domin sadarwa, domin sadar da alaƙa da mu, me zai yi? Sai yake cewa to ya sadar da wani salihi daga cikin 'yan uwansa. Yuktab lahu thawab silatina, za a rubuta masa ladan kamar wanda ya sadar da alaƙa ne da mu. Wannan kenan. Sai sannan sai aiki na gaba shine mene? Tambaya na biyu shine, to shi Imam me zai ba? Wanda zamu ga cewa in muna so mu taƙaice, zamu ga cewa Imam alaihi salatu wasalam hujja ne na Allah a doron ƙasa, sannan wanda yake da ittisali ne da Allah kai tsaye. Dan haka zai zama da cewa mene? Shi wadatacce ne, saboda yana da ittisali da ghaniyul mutlaq, yana da ittisali da Allah madaukakin sarki. To tunda ko haka ne, abun da ya hau kanmu shine fatan cewa Imam alaihi salatu wasalam ya karɓi wannan sadarwa da muka yi masa, sannan Imam alaihi salatu wasalam ya karɓi wannan hadiyya da muka bayar saboda shi. Wannan shine babban abun da ya kamata ya zama da cewa mun sanya shi a matsayin fata, abun da Imam zai bamu kenan. Saboda yanzu in Imam ka samu soyayyen Imam, ka samu kusanci da Imam, Imam ya karɓi hadiyyan da ka bashi, to me kake buƙata bayan wannan? Dama wannan shine fatan mu. To kuma in mutum ya zama da cewa a baki yana yawan ambaton Imam, a aikace yana aiki domin sadar da Imam, sannan kuma ya bi umarni da Imam yayi, sannan ya hannu da hannun da Imam yayi, ba abun da zai hana shi ya samu kusanci da ƙauna da tarayya da Imam alaihi salatu wassalam. Dan haka fatan mu shine Allah madaukakin sarki ya bamu ikon aiwatar da waɗannan abubuwan domin samun kusanci da Imam alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.